العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، bayan Allah, mu ta wannan mako tana magana akan tasiri da amfanin gaskiya a rayuwar musulmi. Tasiri da amfanin gaskiya a cikin rayuwar musulmi. Musulmi ya kamata ya zama mai gaskiya a komai nasa, a kowace sana'a tasa, a ko'ina ya samu kansa, a kowane yanayi yake ciki, domin taken wannan addinin shine gaskiya. Taken wannan musulunci shine gaskiya. Shi sa Allah ta'ala ce: "Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin." Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah kuma ku kasance da masu gaskiya, ku shiga cikin masu gaskiya. So ake ka zama ɗan kasuwa mai gaskiya, ka zama malami mai gaskiya, ka zama ɗan siyasa mai gaskiya, ka zama ma'aikacin gwamnati mai gaskiya, ka zama ɗalibtarka da gaskiya, ayyukanka gaba ɗaya ka sa gaskiya. Ita gaskiya, taken da ake mata ma cewa gaskiya dokin ƙarfe. Gaskiya baka taɓa cewa, baka taɓa ji ko so ɗaya an ce wane gaskiyarsa ta ƙare ba, ko a ce gaskiyarsa ta ƙure ba, ko kuma gaskiyarsa ta jawo masa nadama ba, ko gaskiyarsa ta ja masa ƙasƙanci ba, ko kuma ya cutu saboda gaskiyarsa, ko ana ƙinsa saboda gaskiyarsa, ko kuma gaskiyarsa ta ja masa mummunan makoma, ko ta kawo masa cikas saboda gaskiyarsa ya samu cikas. Ba taɓa ba. Abinda ake cewa ramin ƙarya ƙwararre ne. A ce ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. A ce mai ƙarya ko a ruwa gumi yake. A ce mai ƙarya zagin Allah. A ce mai ƙarya ɗan wuta. A ce mai a tsina uwar mai ƙarya. Dole yana nuna mana illar da aka ɗauki ƙarya da kuma illar da take jawowa. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Alaikum bisidik." Ina umartar ku ku zama masu gaskiya, ku riƙe gaskiya a ko'ina kuke. Alaikum bisidik, fa inna sidika yahdi ilal bir. Domin gaskiya tana shiryar da mutum zuwa ga nagarta. Wa innal birra yahdi ilal janna. Ita kuma nagarta tana jan mutum zuwa aljanna. Wala yazalu rajulu yasduqu. Mutum ba zai gushe ba ana masa kirari da gaskiya, hatta yukutaba inda Allahi siddiqa, har sai a wajen Allah an rubuta shi cikin masu gaskiya. Iyyakum wal kadhiba. Na ja kunnanku, ku nisanci, ku yi baya baya da ƙarya. Fa innal kadhiba yahdi ila al fujur. Domin ƙarya takan kai mutum zuwa ga fajirci. Wa innal fujura yahdi ila nar. Fajirci kuma yana jan mutum zuwa ga wuta. Wala yazalu rajulu yakdhibu. Mutum ba zai gushe ba maƙaryaci, har mutane su gano maƙaryaci ne, har su masa hukunci da maƙaryaci ne. Duk wani labari da ya fito ta bakinsa sai a ce, "Waye ya faɗa?" A cewa ne ce, "Kai, ai wannan fa maƙaryaci ne, ka fahimta ka tsantsan." Ma'ana har jama'a da yake mu'amala da su ta yau ta gobe, sawa'un a ofishinsa ne, a ma'aikatarsa ne, a siyasarsa ce. In ɗan siyasa ne, jama'a sun gano wannan ɗan siyasan maƙaryaci ne. In ɗan kasuwa ne, an gano. Kai, wani ma 'ya'yansa ne suke gano uban nan namu maƙaryaci ne. Wani ma uwa ce 'ya'yanta suke gano uwan nan tamu maƙaryaciya ce. Saboda yara sukan gane uba maƙaryaci ne ta hanyar alƙawuran da zai dinga musu wanda ba zai iya cika ba. Zan siyo muku kaza, zan muku kaza, zan yi muku kaza. Ko da yaro ne ya ce maka, "Baba, siyo min mota," ka ce, "'Yar ƙarama ta wasa ba?" In ka ce eh, da yamma fa jira yake ganka da mota, ka miƙa masa mukulli.
In aka yi haka so ɗaya, so biyu, so uku, to sai ya ce, "Anya baba ba maƙaryaci ba ne?" So da haka wannan ƙaryar ma tana bin uwa. Wata rana wata uwa tana son ta kama ɗanta, tana son ta jawo ɗanta yana ƙi, sai ta dunkule hannunta ta yi masa haka, ta ce, "Ungo, ungo." Sai yaro ya taho, ya taho yana rarrafe, saboda ta yaudare shi da dunkule hannu, ta masa alkawari da dunkule hannu cewa wani abu ne a ciki. Yana zuwa, wuf, sai ta kama shi. Gobe da ya ƙi zuwa, sai ta yi haka, sai ya haka, ya haka, ya haka, saboda jiya a jiya ta masa alkawari, ta yaudare shi, ta masa ƙarya, ta dunkula hannunta, ya kaɗana zo ka karɓa. Ya ɗauka dabino ne ko alewa ce ko cingam ne ko biskin ne, sai ya taho, saboda shi bai san ana ƙarya a duniya ba, sabon zuwa ne fil, sabo ne fir. So da haka da ya zo sai aka danƙe shi, aka buɗe hannun ba komai, kuma aka kama shi. Kaga an masa ƙarya. Gobe da ya ƙi zuwa aka sake masa haka, zo. Me yake nuna? Naƙi. Saboda me? Maƙaryaciya ce ke. To a ce ɗanka ne ya fara gano kai maƙaryaci ne, haka abu ya ɓaci. Saboda shi yasa a tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kayi ƙarya ya dinga maka faɗa kenan, sai ya ga ka gyara. Kuma shaidar da aka fara bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin al'ummansa kafin a bashi annabta, as-sadiqul amin. Da wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kafa musu hujja kafin ya bayyana musu Allah ya aiko shi. Ya tara mutanen Makka ya ce, "Ya ku mutanen Makka, me matsayina a gunku?" Suka ce, "As-sadiqul amin, kai mai gaskiya ne, kai mai amana ne." Ya ce, "Yanzu na ce muku akwai wata bataliya za ta kawo muku hari, za ku gaskata wannan labarin?" Suka ce, "Eh." Yace, "Saboda me?" Suka ce, "Ba mu taɓa jarabtarka da ƙarya ba." Ya ce, "To Allah ya aiko ni, ne manzon Allah ne." Shi yasa Hirakalu sarkin Rum, lokacin da suka gana da Abu Sufyan, ya masa tambayoyi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga ciki ya ce, "Hal kuntum tattahimunahu bil kadhibi qabla an yaqula ma qal?" Shin kun kasance kuna tuhumarsa da ƙarya kafin ya ce shi annabi ne? Ya ce sam sam. Sai ce, "To da wannan na auna cewa gaskiya yake, don bai kamata ya ƙi wa mutane ƙarya ba kuma ya je wa Allah. Da zai yi ƙarya daga kan mutane zai fara, to amma ba zai yiwu ya ƙi wa mutane ƙarya ba kuma ya je wa Allah ƙarya." Saboda haka, ma kana ya da'ul kaziba ala nas summa ya kaziba ala Allah. Bai kamata a ce bai wa mutane ƙarya ba ya je wa Allah. Haka da wannan ya kafa hujja cewa manzon Allah gaskiya ne, wanda kuma daɗin mulki ne hana shi ya bi shi. Sannan Ka'ab bin Malik, lokacin da Allah ya gayyaci dukkan sahabbai su fito su raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a fatattaki Rumawa da suka yi dandazo a Taboka, suna son su kawo farmaki Madina su rukushe musulunci. Manzo Allah ya ce kowa ya fito, ni ne a gaba. Da ce aka yi fita shi yana gida sai ka tsorata, amma shi da ya ce a fito fa shi ne a gaba. Don me za ka ƙi fitowa in ba rashin imani ba? In mutuwa za a yi, shi da ya ce ka fito shi ba na cikin wanda za su mutu. Amma munafukai sai suka yi ta ba da uzuri, wani ya ɗan nan na ɗaya kafa sai ya tafi yana cogala ta, ya ce wallahi targaɗe yayi, wani ya ce karyewa yayi, wani ya ce rauni ya ji, suka dinga ba da uzuri. Suka ban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita da mutum 30,000, su kuma can ana jin sun kai mutum 200,000. Amma kasancewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da sahabbansa da ƙarfin hali da ƙarfin zuciya, sai Rumawa nan ba su ɗauki yawan musulmi kaɗan ba ne, sai suka arce kafin musulmi su iso. Domin duk wanda ya ce zai kawo maka farmaki kace gani nan, to sai ya tsorata cewa kafi shi shiri. Sai suka gudu. Bayan an dawo, waɗanda suka ƙi fita da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama don tsoron cewa ka aje a mutu, sai suka ga annabi ya dawo da sahabbai ba wanda ya mutu.
To sai suka zuwa suka ta bada uzuri: wallahi ya Rasulullah, da ba a gani ɗin nan ba, dan mura ce, wallahi dan zazzaɓi ne, dan mashashara ce, yan larura ce na, to ba komai, ba komai. Sai wani sahabi, shi bai karya ba, da ya zo ya tsaya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ka'ab bin Malik, ya ce: ya Rasulullah, da na tsaya a gaban wani mutum wanda na san ne masa ƙarya za ta amfane ni, to da sai in yi ƙaryar, amma kai ba wanda za a wa ƙarya ba ne. In kuma ƙarya zan yi, na iya jayayya da jidali yadda zan yi yin ƙaryar da zan kare kaina, amma in ma na maka ƙarya, Allah zai gaya maka gaskiya. Don haka ba zan ma ƙarya ba, ni ba ni da uzuri, haka kawai da ganganci, da gangan na ƙi fita. So ai mun hukuncin wanda ya ganganci ya karya doka yana sane, ai mun irin wannan hukunci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: to kai ka jira, domin kai ka bambanta da sauran, ka jira hukuncin da Allah zai sauka a kanka. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa sahabbai: ka ku kare masa magana, ka wani kare masa magana. Sai da aka kwana 50, duk wanda ya wa sallama baya amsawa. Ko masallaci ya zo ya haɗa fuska da manzo Allah, sai manzo Allah ya kau da kai. Kuma aka sauka cewa iyalansa ma ya daina kusantar matarsa. Da shi da wasu mutum biyu su uku suka ce mu taɓa shiga wani bala'i irin wannan ba. Wa ala thalathatin lazina khulifu hatta iza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa at-tawwabur rahim ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Yace na shiga kunci, sai da aka kwana 50, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu da aya cewa ya yafe mana ni da abokaina mu biyu. Ina zaune, ya ce bayan sallah asuba sai ga wani sahabi ya danno da gudu yana cewa: ka yi farin ciki ya kai Ka'ab, ka yi farin ciki, tun da mahaifiyarka ta haife ka ba ka taɓa gamuwa da wani farin ciki irin wannan ba. Yace sai na faɗi na yi sujjada. Dama haka ake so musulmi, idan wani abun farin ciki ya zo maka, ka faɗi kai sujjada. Ita wannan sujjadar ba ta buƙatar sai ka kalli gabas ko sai kana da alwala, saboda emergency ce, ta gaggawa ce. Ka faɗi ka gaya wa Allah ka gode, ko Allah ya fitar da kai daga wani kunci, ko kana tsoron jarabawa nan ba za ta kyau ba, sai ka ga duk ka wuce, Allahu akbar, sai ka faɗi kawa Allah sujjada. Ko wani hatsari ya taho kanka, sai Allah ya kautar da kai, ko wani abin da baka zato sai ya samu, kawai sai ka faɗi kawa Allah kai sujjada. To ya ce fakarartu sajidan lillah, sai na faɗi na sujjada ga Allah. Yace na tashi na tafi masallaci, aka dinga tarata ana taya ni murna, masha Allah, kaga amfanin gaskiya, kaga gaskiyar da kai, an dan shiga wahala amma gashi an fita. Aka dinga taya ni murna. Yace na je na zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na ce: ya Rasulullah, wannan abin daga gare ka ne ko daga Allah ne? Yace daga Allah ne. Allah ya aiko Jibril ya ce ya yafe muku. Laqad taballahu ala nabi wal muhajirin wal ansar fi sa'ati al-usra min ba'd ma kada yazugu qulub fariqin minhum thumma taba alaihim liyatubu inna Allaha huwa tawwabur rahim. Wa ala thalathati allazina khulifu. Allah ne ya ce ya yafe muku. A cikin Alqur'ani ya ce ku ukun nan, ya kama sunan ku ku uku, ya faɗi lambar ku ku uku. Sai ce: to ya Rasulullah, zan yi alkawari a gabanka, na san ba abin da ya tseratar da ni daga wannan sai gaskiya. To na yi alkawari ba zan ƙara yin wata magana da babu gaskiya a cikinta ba har ƙarshen rayuwata. Yace ban san wani mutum da Allah ya jarabta da gaskiyar hadisi ba iri na. Yace tun wannan lokacin har zuwa lokacin da yake bada labarin a ƙarshen rayuwarsa, yake cewa a iya sani na har zuwa yau ɗin nan ban faɗi wata magana da nake nadama faɗa ta cewa ba gaskiya ba ce. To da na san amfani da gaskiya ta min, ko bai kamata in koma cikin ƙarya ba. So da haka mu saka gaskiya a cikin maganganunmu, mu saka gaskiya a cikin ayyukanmu, mu saka gaskiya a cikin zamantakewarmu, mu saka gaskiya a cikin karatunmu, mu saka gaskiya a cikin siyasanmu, mu saka gaskiya a cikin kasuwancinmu, mu saka gaskiya a cikin malantanmu, mu saka gaskiya a cikin ɗalibtanmu, mu saka gaskiya a cikin zamantakewarmu da mu'amalar mu ta yau da gobe. Kai ko aure za ka yi, ka saka gaskiya. Domin ni na ga auren da yawa da aka sa ƙarya a ciki daga ɓangaren mata ko ɓangaren mijin, ba a shekara ba ƙarya ta tashi kuma auren ya mutu. In ba ka da ko sisi, ka je ka gabatar da kanka a matsayin mara ko sisi. A soka da ba ka da ko sisi ya fi ka je kai ƙarya arziki, kai ƙaryar dukiya, kai ƙaryar kaza, daga baya ƙarya ta zo ta ƙuri. Yanzu wanda ya dinga shara ma wata yarinya ƙarya, ya ce Abuja yake. Ka san da an ce Abuja sai ka ɗauka mutum ma a fadar shugaban ƙasa yake.
Abuja ku akwai mai dako, akwai mai sai da aya, akwai mai sai Abuja yake. Abuja ma ya dinga, ashe shi sana'arsa wankin mota. Ya gaya mata gaskiya mana, a za a ƙi auren mai wankin mota? Ba sana'a ba ce? Su da aka ji sanda ya wanke motar ka sai ya hau ya je, yau ya je da wannan mota, ya ce motoci yake siyarwa. Da ya wanke motar ka kafin ka iso sai ya ɗana. In ya ɗana sai ya je mata yau da jif, gobe ya je da kaza, jibi ya je da kaza. Iyaye suka dinga murna an samu mai arziki. Ashe duk motocin wanki ne a karamaka, kuma shi ma ya wanki da su. Me na ƙarya? Hajiya, ni ɗin nan sana'a ta wanke mota. In kina so na haka shikenan, in ba kya so na ki nemi mai mota. Ni ba ni da mota amma ina sana'ar wanke mota. Me na ƙarya? Sai ka fi daraja ma aure ka haka. To amma biki ya taho, ya yi ƙarerai da yawa, daga ciki ma zai bata mota, daga ciki zai kama mata gidanta ita kaɗai, daga ciki zai ba da kuɗi miliyan kaza a yi bikin aure, daga ciki zai kaza, daga ciki zai kaza. To dama an ce ramin ƙarya ƙwararre ne, sai aka ƙure kuwa. Ƙarshe auren fa bai yi ba. Me na ƙarya a karama kalla? Sana'a ta dako, sana'a ta tura sai da aya. Yanzu akwai mai sai da aya har da rasit da kot ɗinsa da komai, kamar ya fito daga banki, amma aya yake siyawa. In ka siya sai rubuta maka rasit, ka sai aya ta 200, ya baka rasit. Yana burge mutane suna siyan ayarsa. Bai ji kunyar ya sa coat, ya sa necktie, yana tura aya, yana sai da aya, yana baka rasit ba. Kuma jama'a suna mu'amala da shi a matsayin ɗan gayu mai sai da aya. Ayan ma a wanke take, a gyara take, har da rasit. Da daɗi, saboda bai ji tsoron, bai ɓoye sana'arsa ba. To wannan ƙaryar sai mun nisanta ta in muna son rayuwar mu ta kyau. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce na umarce ku ku tsaya kan gaskiya, domin gaskiya tana kai mutum nagarta, nagarta tana kai mutum aljanna. Mutum ba zai gushe ba yana gaskiya, yana karda don gaskiya, sai a rubuta cikin masu gaskiya. Allah ka sa mu cikin masu gaskiya. Allah ka kare mu daga fadawa cikin hatsarin ƙarerai, sa mu zama masu gaskiya, ka amfane mu da gaskiya. Allah ta'ala ya ce yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, a ranar alkiyama mai gaskiya gaskiyarsa za ta amfane shi. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. وقوموا لصلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.